Ana ci gaba da samun kutse a shafukan sada zumunta na mutane. Wasu daga cikin na baya-baya sun hada da shafukan masu kuɗin duniya da masu mulki, waɗanda ake ganin shafukansu sun fi na kowa tsaro. Wannan na nufin cewa shafuka na da naku ba su tsira ba. Shin ta yaya za mu iya kare shafukanmu daga masu kutse? Sai ku biyo ni domin sanin irin hanyoyin da ya kamata ku bi. Hanya ta farko, a sanya kalmar sirri wato password mai tsauri, wadda a cikinta akwai babban baki da ƙarami da lambobi da irin su alamun motsin rai, sannan sai a cakuɗe su, amma a tabbatar cewa za a iya tuna ta. Hanya ta biyu ita ce bambanta kalmomin sirri tsakanin shafukanmu na sada zumunta. Misali, na Facebook daban, na Twitter daban, da dai sauransu. Daga ƙarshe, a tabbatar cewa an sanya matakin sakata na biyu wato two-step verification domin tabbatar da tsare waɗannan shafuka. Wannan na da muhimmanci domin a koda yaushe kafin a bawa mutum damar shiga waɗannan shafuka, za a aika masa da kalmomin sirri wato OTP ta hanyar test, wanda sai mutum ya shigar da su daidai sannan a iya ba shi damar shiga. Me kuke jira? Me maza maza domin mu je mu kare shafukanmu na sada zumunta.